Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallo da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin mu na Duna na Barkin Sambo, wadda Bakoji TV ke kawo muku a kusan kulle yaumi, wadda muke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, kuma muke ba wa masu kallo, musamman masu sha'awan shirye-shiryenmu, da cewar su yi subscribing din wannan tasha ta Bakoji TV akan channel ɗinsu na YouTube da suke kallo a yanzu haka, ba don komai ba sai domin samun shirye-shiryen namu a daidai lokacin da ya fito, su kalli na lokacin, sannan kuma su kalli na baya waɗanda muka yi a baya, sannan kuma wanda ya fito su kalla ba tare da sun nema wani ya turo musu ba, da ma sauran ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha ta Bakoji TV. Profesa, mun dawo.
To.
Idan ba a manta ba, a kafin mu tashi a faifayenmu na baya, mun tattauna ne kan mun fara maganin Bawa Direba.
Naji.
Ka fara ba da tarihinsa kenan sai lokaci ya halinsa. To ina ga yanzu dai sai mu faro ma tun daga farko kan batun Bawa Direba ɗin. Wane ne Bawa Direba?
To, wato abin da ke faruwa, shi Bawa Direba kakanni ne tare suke da kakannin Gidaɗo wanda ya durbin Katsina, wato mahaifin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Sun taso daga arewaci suka zo suka yi hijira nan cikin ƙasar Nijar. Suka yi hijira suka zanna Shinkafi. To daga Shinkafi daga nan sai suka shigo cikin birni. Da Allah ya ma Sarkin Katsina Muhammadu Dikko sarauta, sai ya ɗauko mahaifin Bawa sai ya bashi sarauta, wato ta kama ko sarkin gida ne a nan cikin hwada tai. Ana nan ana nan sai ya tura shi Ƙira. Mahaifin Bawa. Da aka tura mahaifin Bawa Ƙira,
Ya yi hakimci ko me?
Mai unguwa ne ko kuma mai gari.
Unguwa, to.
Mai gari ne.
Na'am, dagaci.
Dagaci ne. To da ya je can wurin sai ya haihi Bawa a can. Bawa shekararsu ɗaya da Shata. Ya tashi yana kallon wasan Shata, ya fara ganin wasan Shata a Jikamshi. Lokacin Shata ya je wajen kakatai wadda ake kira Dije Mai Kitso, wadda ake cewa Shata kuɗin mijin mai ɗaki. Ita ai mai ɗaki ake ce mata kakashi, ita ta haihi baba ne, ita matar baƙo ce, kuma uwar Malam Ibrahim Yaro Raruma. To a ƙofar gidan ne ya sa wasa, sai Bawa ya fara ganin wasa ne. Tun da Bawa ya fara ganin wasan Shata, sai ya alƙawari ce, ni ko in Allah da duk ranar da tashin aure, Shata shi zai yi mani wasa a wurin bikina. To ana nan ana nan sai mahaihiyar Bawa sai Allah ya mata rasuwa. Da mahaihiyar Bawa ta rasu a nan Ƙira, nan ƙasar Musawa, sai baban Bawa sai ya auri wata mata da ake kira Ladin Tadime. Tadime ɗin gari ne a cikin ƙasar Nijar. Amma ita ma sai ya same ta a nan, mijinta ya rasu, tana jawarci a nan ƙasar Musawa. Da ya aure ta sai ya zo sai ya aje ta a nan gida, sai ta riƙe mai Bawa yana ƙarami. Ana nan ana nan, ran nan sai baban Bawa Malam Muhammadu sai Allah ya mai rasuwa. Da baban Bawa ya rasu, sai Ladin Tadime sai ta haƙura, sai ta zanna da Bawa a nan gidan shi a nan Ƙira. Ran nan ana zanne ana hwadanci da marece, Sarkin Katsina Dikko kawai sai ya bushi iska sai ce, kai jama'a, ina Ladin Tadime, matar Malam Muhammadu wanda da tura Ƙira, wanda Allah ya rasuwa bara? Sai aka ce ai tana nan Ƙira. Sai ce me take yi? Sai aka ce kawai haka nan zanne take tana tsaron gida. Sai ce to a je a maido ta, a kawo ta nan cikin gidana, a samu aikin da za a bata.
Allahu
Saboda haka dogare da fada suka tashi kan dawakai, aka tafi aka je aka taho da ita. Sai ta taho da wannan bawan Allah, wato Bawa Direba. Shi a lokacin maraya ne, ba uwa ba uba. Ta ɗauko shi yana matashi, ta zo da shi gaban Sarkin Katsina Dikko, ta faɗi ta yi gaisuwa. Sai aka naɗa ta jakadiyar Sarkin Katsina Dikko.
Ah, kai tsaye.
Kai tsaye. Inda ka san Katsina, bayan ƙofar Soro, idan ka taho kayan ka je General Hospital, daidai ƙofar gidan Alhaji Barau Yaro, wani mai hali, wani mai akwai mai hali, wani ɗan cinikin fetur a da, amma ya rasu. To kayan ka kai gidan shi nan daga baya ga wani ɗan ƙaton hili ne na Alhaji Ɗan Malam Katsina. To daidai da hilin akwai gidan Sarkin Musa inda yake sauka. To daga gidan Sarkin Musa sai wani gida, daga nan kuma sai wani gida inda Sarkin Katsina Dikko ya ba ita wannan Ladin Tadime. Sai ta zanna wannan gida, amma tana jakadiyar Sarkin Katsina Dikko.
Amma kuma gehe guda ga kuma Bawa ta taho da shi, tana riƙon shi a wancan zama irin na da na amana. Kaga tana nan tare da shi, ita ba abin da ba jinin ba ta haihuwa ba, dan ita ba ta ma taɓa haihuwa ba.
Allah.
Ana nan, ana nan sai ta rasu. Da ta rasu sai Bawa ya gaje wannan gidan. Amma lokacin da ta rasu, a lokacin Sarkin Katsina da Muhammadu Dikko ya rasu 1944, 1945, Sarkin Katsina Dikko ya hau, Usman Nagogo ya hau sarauta 1944 May. 12 ga watan May 1944. Ranar Laraba, ran nan aka naɗa Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo mai Turawa. To amma 45 ita wannan mata ta rasu, Ladin Tadimi. Sai Bawa ya gaji gida. Kajin da aka yi, Bawa ya zanna Katsina ya mallaki gida. To daga nan sai aka ɗauke shi kuma, sai aka tattara shi, sai aka je aka yi shi. Dama can a baya Sarkin Katsina Dikko ya je ya ɗauke shi, ya haɗa shi da su Kabiru Sarkin Katsina.
To, shi Bawa.
An saka su a nan middle school. Da suka yi middle school suka dawo, sai shi Kabiru Sarkin Katsina wanda ya wakilin doka sai ya tafi Police College 1947. Ya tafi ya koyi aikin course na aikin ɗan doka. Shi kuma Bawa sai aka aje, sai aka samu aiki a NA, Native Authority. A Native Authority sai aka aje shi ɓangaren unit ɗin da ake ba da mai, works department. A works department sai aka aje shi ɓangaren unit ɗin mai. Sai aka ce kai Bawa, saboda kayi karatun boko, kai za ka riƙa ba da mai. Tau, kaka tsara kaka. Motocin Sarkin Katsina Sa Muhammadu Dikko, shi Bawa shi ke ba su mai. Kuma ƙarƙashi ne suke. Idan aka zo a ɗauki mota kaza, irin wannan motoci da aka yaƙin duniya na ɗaya na biyu, waɗanda wasu ma ba su da hitulu. Dan da rana kawai suke aiki, in dare yayi ba za su yi aiki ba saboda ba hitila. Wanda ake ce ma irin keken shanu nan ko kuma motocin gimbiya. Duk an tarotso su daga an ɗauko su an saka su a cikin jirgin ruwa, an kama Sarkin Katsina Dikko su. Saboda haka a wannan lokaci a arewa gaba ɗaya ba sarki a arewa wanda ke da yawan motocin Sarki Dikko. Saboda shi shine ma mai turawan gaba ɗaya. Ka ji ma abin da ake ce mai Dikko mai turawa.
Wai me dalilin haka to, kafin mu ci gaba?
Saboda ai shi turawa suka, shi ya nuna masu runguma, ya nuna masu soyayya. Ƙaunar da ya gwada masu ya suka naɗa shi sarki ba dan ya gaji sarautar ba.
Au, to.
Eh, suka naɗa shi Sarkin Katsina. Bayan sun bashi sarauta, sannan kuma duk ya ɗauki komi da komi na rayuwar shi gaba ɗaya miƙa ma turawa. Ya aminta da turawa.
Shi Nagogo?
Shi Nagogo, a ba Nagogo ba.
Dikko.
Shi Dikko. Kuma da ya rasu shi ma Nagogo bai yada ba, shi ma aminta da turawa, suka ci gaba da yin wannan al'amura da turawa. Yanda Ali Kankare ya aminta da Shata, ya rungumi Shata, ke hidimar Shata. Haka Dikko Sarkin Katsina ya rungumi turawa, ya yi ma turawa hidima. Suka ji daɗi, suka riƙa ɗauka ta suna kai shi Ingila. Ai zuwan shi Ingila ya kai su kamar huɗu haka ko uku. Ya je asibiti, ya je wani wasan agric show da aka taɓa yi. Da ya je ma ne ya dawo, shi ma ce a ƙirƙiro da hidima aikin gona, ya bunƙasa gandun daji, duk ya sari daji, dazuzzuka a lardin Katsina. Kahin ya rasu sai da ya sari daji 933. Eh, a lardin Katsina. Ai shi great agriculturist ne ai shi Dikko. Dalilin wannan aikin Agric show da aka gayyace shi London da ya je 1937 ko 39 haka.
Yana sha'awar harkar noma. Ya gano. Ya gano.
Ya gano.
Ya kuma koya.
Eh, to kaji yadda aka yi Bawa Dikko Sarkin Katsina ya ɗauka ya haɗa shi da jikoki ne. ‘'Ya'yan Sarkin Katsina a Usman Nagogo. Su Ladan Hwari, su Sarkin Sulɓa Sule na Kulema hakimin Kaita, da shi wannan wa yake da suna a Sarkin Katsina sa wannan haba Kabir Usman, da kuma Hassan Ciroman Katsina, su huɗu. To su huɗu nan tare aka sa su makaranta da Bawa a nan middle school.
Da Hassan Usman Katsina.
Da Hassan Ciroman Katsina. Amma shi Hassan Ciroman Katsina kasan da yake yaro ne ƙarami ne, ya biyo bayan su saboda akwai shi ɗan shekaru haka kamar 5 zuwa 6 tsakanin shi da Sarkin Katsina Kabir Usman. To amma shi Bawan ya ma girme su ma gaba ɗaya. To amma saboda an ɗauke shi an saka shi ya ɗan girma, bai fara karatu ba, sai suka karatun gaba ɗaya. To yana na yana aiki NA a Native Authority, ɓangaren mai, shi ke ba da mai.
Native
Amma tunda motocin sarki na ƙarƙashi ne, yana da iko tun daga Katsina har Lagos babu kwalta. A wannan lokaci 1941 da biyu da uku ba man mota a Najeriya. Babu mota a Najeriya, in kaga mota sai dai sarki ko kuma turawa rasdan. Ko da bature ya zo aiki daga Ingila sai dai ya hau doki, ko kuma in ya je masarauta a miƙa mai talakawa su yi mai karaga su ɗaukai, su kai shi aiki daga wani gari zuwa wani gari, talakawa su za su ɗauke shi.
Su za su ɗauke shi.
A lokacin ba mota. Ba mota, ba man mota, kuma ba hanyar mota. Tun daga Katsina har cikin Lagos har cikin Ghana ba kwalta. To saboda haka Bawa na da ikon ya je tun daga Katsina har Lagos, Bawa na da ikon ya taka mota ya je har Lagos, yana da wannan alfarmai.
Bawa direba.
Haka.
Tunda motoci hannu ne suke.
Motoci hannu.
Mai na hannun shi. Kana da wuƙa da nama.
Haka kuwa.
Wai ake cewa wai ɗan akuyan kura ba ya ci dusar dawa ba. To saboda haka ana ta wannan al'amari, ran nan sai bikin Bawa sai ya tashi. Da bikin Bawa ya tashi 1946, 1946.
Haka.
Ko da yake Sa'idu Barda ya gaya mani, ya ce mani ba 46 ba ne, 47 ne, 1947, 1947.
Na'am.
Kaga ango biyu aka auras, da Bawa direba da Sarkin Katsina Sa Kabir Usman Katsina.
Na'am.
Su biyu aka auras. Shi Bawa direba ya auri wata ɗiyar talakawa a nan cikin birni da ake kira Hawa 'yar Tsohuwa. Shi kuma Sarkin Katsina Kabir Usman ya auri wata ana ce mata 'Yan Nene.
To.
Ita ina jin ko ɗiyar sarkin fada da Mala ce. To wannan biki da za a yi shi ya rage saura kwana 7 a wannan biki. Akwai tsohon alkawari tsakanin Bawa direba da Mamman Shata Katsina.
Na'am.
Shi kuma Mamman Shata a lokacin yana zanne a Bakori. Ka san na gaya maka ya zanni Bakori.
Haka sosai kuwa.
Daga 1943 zuwa 54, shekara ta 11 Bakori.
Da shi da Jekadiya.
Eh.
Haka.
To saboda haka Bawa sai ya kira wasu direbobi musamman aka aje su, su ne ma NA tuƙi. Suke tuka turawa da su Rasda.
Haka.
Da wani ana ce mai Sha'aibu Kamsago. Da wani ana ce mai Mijin Yawa. To gudan ne na manta sunan shi, su uku ne dai.
Na'am.
Ya kira. Akwai wata mota wadda Sarkin Katsina Usman na Goggo ba sannan shekara ta 2 da hawa mulki, 46, 47 haka. Ana ce mata Olvian. Ta yi kama da hodo hodo haka.
To.
An kawo ta a cikin leda, ita ce Bawa ya karambani ya yage ta, ya yage mata leda. Aka yi mata sabis, aka cika ta da mai. Kawai sai ya miƙa waɗanda direbobi su uku, sai ya ce su tafi Bakori su ɗauko mai Shata.
Na'am. Taɓi sabuwa katakal.
Sabuwa Fil cikin leda.
A leda. Ya ɓare ta, eh.
Sarkin Katsina Sa Usman na Gwaggo ya bashi 47. Ya yage ledai, ya cika ta da mai, ya kira direbobi saboda shi ma ɗan gada-gada ne. Ya miƙa musu ba tare da ɗaukar izinin sarki ba. Da suka bi sharara suka tahi, bai ƙara jin maganar su ba har sai da aka wajen kwana 3. Ya ji shiru, ga biki na matsowa. Shi ma daga nan sai ya ɗauki wata bulhodi. Ita ma aje ta aka gehe guda, ta turawa ce, ta razdance. An cika ta da mai, an aje ta gehe guda, an sa mata leda. Jira ake kawai da razan in za a yi wani zirga-zirga kawai ko ran gadi a da ita.
Eh, shi ma ya ɗauke ta.
Sai ya yage mata leda kawai, sai ya ɗauke ta kawai, sai ya biyo hanya. Bilhodu.
Saboda gada-gada.
Ta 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 gashi nan har gidan mutum, ta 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 gashi nan har dayi, ta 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 gashi nan har gora yan mama hammalin washi.
Na'am.
Ta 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 gashi nan har Bakori. Yana zuwa sai tarar da ba Shata.
Ta.
Ba waɗannan ukun da ya aiko da waccan mota.
Babbar magana.
Sai ya tafi gidan hakimin Bakori Iya Labarana. Ya faɗi ya kai gaisuwa, ya ce ai Shata ya zo ya bashi izinin ya tai da Shata. Ka san a lokacin baka da izinin tafiya da mutum sai ka tambayi mai unguwar shi ko mai gari.
To haka abin yake a lokacin.
Haka magana take. Iya Labarana ya ce aiko sai dai a kira Batura makaɗin mutanen Bakori. Aka je aka abin nan, sai aka ce ai da baturen ya tafi baya nan.
To.
Ya tafi Zaria. Bincike ya nuna cewa ya tafi Zaria. Hajiya Amina Tandama, Amina yan Ma'azu kaiki ba haɗe yaro ba. Ta damba dambun kihi kaiki ba haɗe yaro ba. Ita ce daga baya ta zama shugaban NPC ta mata a lardin Zaria. Ita mutum ne Tandama ce, ga Tandama nan jikin Ɗanja. Jikin ƙasar Bakori, ƙasar Bakori Tandama take.
Na'am.
Gari ne na mai gari.
Na'am.
Ba gari mai unguwa ba ne.
To.
Ita ce ta fara ganin wasan Shata 1939 a wani gari da ake kira Tashar Ɗan Amarya.
To. A jihar Katsina.
Masu aikin Esham a jihar Katsina, can inda ka jihar Katsina ta yi boda da ƙasar Zazzau. Can daga wancan ɓangare wajen su Sabo ɗin nan. Masu aikin Esham, Esham shine masu aikin jiragen ƙasa.
Na'am.
Su ne wasu leburori suka yi aure suka ɗauki wata amarya. Sai kuma aka haɗa da wani biki da aka yi a nan Tashar Ɗan Amarya, ni ko mai garin Tashar Ɗan Amarya ne ya auri wata budurwa. Aka gayyaci Shata a Bakori je wasa, to ita kuma ta zo daga Zaria, ita kuma. Sai ta ga wasan Shata, sai ta yi alkawari ta ce Shata duk da na tashin biki bango ɗiyar magajin gari ko kuma wane ne, haba magajin garin lardin Zaria, wato sabon garin Zaria. Aminu kenan wanda ya zama Sarkin Zazzau Aminu. Shi hakimin sarkin sabon gari da kewaye Aminu ya auri Bango ɗiyar sarkin Maska. To in muka tashi yin wannan biki nan da watanni, Za a gayyace ka.
Za a gayyace shi.
To wannan biki aka dinga ɗaga, aka dinga ɗaga, ba a kai shi ba sai daidai gab da bikin Bawa. A nan ta ga wasan Alhaji Mamman Shata ta Shaɗan Amarya. To da aka je wannan biki, sai ta zo sai ta ɗauki Shata Bakori.
Da bikin ya taso.
Da bikin ya tashi. Bango ɗiyar Aminu, hakimin birni da kewaye na Zaria, amma daga baya zama sarkin Zazzau Aminu. Ita wannan Bango ta auri Sa'idu na Maska.
Kafin Sarki Jafar kenan?
A'a, bayan Sarki Jafaru.
Sarki Jafar, to.
Eh, bayan Sarki Jafaru ne.
To daga shi ne sai sarki.
Shi Aminu shine ya ɗauki sarautar Zaria daga 1959 bayan Sarki Jafaru Allah ya mai rasuwa. Eh, amma ne ina baka labarin 1947.
Na'am, haka haka.
Eh, shekara 12 kafin Sarki Jafaru ya rasu. Wuce min kaga zamanin Sarkin Zazzau Jafaru kenan.
Haka haka.
To shine sai ta zo ta ɗauki Shata a Bakori. Waɗannan direbobi da Bawa ya kira, da suka zo sai suka tarar da babu Shata, su ma sai suka nufi Zaria.
Haka, tunda an ce yana can.
Kai kuma a wa yake da suna Bawa direba, bayan kwana 2 3 da ka biyo hanya, ka biyo shara, ka zo kai wuni kana tahiya, ka iso Bakori, ka zo gidan hakimin Bakori ka zanna, aka binciko maka a gidajen da Shata yake zanna a Bakori, aka ce ai Amina Tandaba ta zo ta ɗauka ya tahi Zaria. Kai kuma sai ka ɗauki mota sai ka tahi Zaria. Ya tahi Zaria, ya je tare da ana ta tsangame an fara wannan biki. Ana ta shirye-shirye wannan biki, sai ya ce a gwada mashi Amina Tambaya 'yan Ma'azu. Amina Tambaya 'yan Ma'azu ta ce mai gani wata gamsa ƙeƙen mata mai iko a cikin Zaria. Mace ce mai zaman kanta a lokacin, amma tana da iko. Daga baya su Sardauna dole suka jawo ta a jika ta neman masu mata, suka je hukura, aka samu jam'iyya ta NPC ta kama mulki. Ita ce shugaban NPC ta mata. Ta riƙa sosai.
Ko ta
Duk abin da ta Zaria, lardin Kaduna gaba ɗaya, tunda ai lardin Kaduna yana ƙarƙashin lardin Zaria.
Haka.
Ya je ya ganta ya ce to ni daga Katsina ni ne Bawa direba, na zo in ɗauki Shata Bakori, aka ce kin zo kin ɗauki, sai ta ce ai ni ma ban gan shi ba.
Ah, wata sabuwa.
Na je na gaito shi, na kai mai goron gayyata da komi da komi, ne ma ban ga Shatan ba, har yanzu shi muke nema. Ya ce to shikenan, sai ya kama hanya ya taho ya biyo Shararra.
Ina kuma waɗanda ya turo farko, motocin farko?
Bai gansu ba.
Babbar magana.
Su kuma sun yi kila ashe sun koma Katsina ma. Da ya biyo ta Shararra ya zo daidai Jabiru Huntuwa da Mangariba. 1947, Jabiru a Huntuwa shi kaɗai a cikin mota wannan Bilhodu. Kawai yana jan burki sai ya ga wasu mutane tsutsuguni bakin titi. Kamar leburori leburori, kamar maroƙa maroƙa, su dai ga sunan dai kamar talakawa. Can gehe guda ga wasu haka suna tsutsugune. Sai ce to bari ya ƙara ɗaukar fasinja saboda ya ƙara na mai.
Shi Bawa da kansa.
Shi Bawa da kanshi. Yana jan burki ya haska tana, sai ce su wane ne? Sai suka tsallako Shararra da gudu. Da ya diba sai ya ga ashe makaɗan Shata ne da 'yan anshi. Sai ya ce masu yau a'a, ina Shata yake? Sai suka ce ga can tsugunne.
Ɗan duniya.
Shata ta so ya rungume suka gaisa, sai ce na taho ba ko ruban ganka ba. Aka ce kana wajen Amina Tambaya 'yan Ma'azu. Na je Zaria yanzu daga can nake. Sai ce to wallahi ba mu samu damar zuwa Zaria ba wajen bikin nan nata. Mun je wani gari da ake kira Ɗan Mutuwa. Ɗan Mutuwa tana bin Albasu, Albasu tana bin Ɗan Dume.
To akwai Albasu a Katsina ashe.
Akwai Albasu a Katsina. Ina jin kila mutanen can ne suka hijira suka dawo wannan Albasun.
To kana nufin kenan wancan Albasu
Ai dama idan ka ji Albasu can Albasu in, waɗancan ne suka hijira suka koma can. In ka ji garan Gozai, na can wurin suka hijira suka koma in. In ka ji Kuka Bauɗa, na can ne suka hijira suka koma can wurin. Wato Ɗan Mutuwa, Ɗan Mani Ragwaje yana tarbe ma Shata gate na hotel na an san mai kuɗi. Kuma shine chief accountant na Shata. In aka samu kuɗaɗe a Huntuwa, lokacin Shata na zana a Bakori, Shata na wasa a hotel, shi yake tattara kuɗin ya miƙa ma Ɗan Mani Ragwaje. Da Ɗan Mani Ragwaje da Hajiya Amarya mai carbi Jika Shehu ta rasu a aikin Makka. Mace ce ta riƙa a Huntuwa, tana da gidan kanta, ta aje mata, mace ce mai zaman kanta. Da ita da Ɗan Mani Ragwaje uwa ɗaya uba ɗaya. Da kuma Bature sarkin magana. Dukkansu su uku nan uwa ɗaya uba ɗaya. To ran nan saboda amintaka da zumunci da amana tsakanin Ɗan Mani Ragwaje, Ɗan Mani Ragwaje idan ka sauka kai maroƙi ne, shi san kira ne na Huntuwa. Idan ka sauka Huntuwa za ka yi wasa, in baka nemi izinin shi ba sai ka je ka tsugunna ka fara wasan. Murya ka daga nan inda rijiyo yake, in na buɗe murya ba a jin muryata. Baka isa kai waƙa ba a Huntuwa. Murya ka ba za ta hita ba in dai ba ka nemi izinin su Ɗan Mani ba. Ɗan Mani Ragwaje shine zaka nemi izini wurin shi a Murya ka ta fita kai waƙa.
Yanzu
Su ɗan Mani Ragwaje ya ga dama idan hadari ya taso, in ya ga dama in Shata na wasa ya ɗaga kai ya addu'a hadarin ya tsaya.
Allahu.
A cikin garin Huntuwa aka yi wannan abun. Eh. Ina jin ka.
Eh, Professor, ka san yanzu ga Bawa Direba.
Ga Bawa Direba, Ga shi an koro Bawa Direba.
kuma Shata. Ga makaɗan Shata, ga Shata, ga Bawa Direba a dokar daji.
Ga dare yayi, ga sunan tsuguna a Jabiri kan janshin na tahiya ɗan
Ga dare yayi. To kaga ya kamata mai kallo ya san menene dalilin da ya sa Shata gashi a dokar daji ba a gari ba, suna tsugungunne a maraice, me ya kawo haka? To wannan amma sai a shiri na gaba za mu gani.
Insha Allah.
Saboda lokaci, Rijau ya fara ɗago hannu.
Eh, ai professionalism ɗin kenan.
Sai dai Kullum haka ke bashi dai uzuri. To shi ke da mun yadda da ƙwarewar To alhamdulillah.
Professional.
To duka duka mai kallo, dole mu tsaya a nan. Sai dai shawara da muke bayarwa kullum shine ka yi subscribing din wannan tasha ta Bakoji TV, ba don komai ba sai don kar ka tambayi Aliyu Ibrahim Kankara Profesa cewar Profesa baka turo min da shirin da kuka yi na baya ba. To ga shawara, danna subscribe da kanka. Idan ka danna, duk lokacin da shiri sabo ya fito za ka ga shirin nan tartar, ka ga na yanzu, ka ga na baya, ka ga na gaba mai zuwa in Allah ya kai ka lokacin. A madadin shi babban bakonmu Profesa Ali Ibrahim Kankara, Abubakar Rijau babban edita, ni Abdullahi Bakoji a da wannan shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon, ko in ce mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.